Madalla, mai tare da Bakandamiya News a daidai wannan lokacin, Assalamu alaikum. Sannunmu da arzikin ka sake kasancewa da ku ta cikin sashin ilimi na shirin Rayuwa a Muhallinmu. Sunana Amina Shehu Gadiya, ni ke gabatar da wannan shirin, ku biyo mu.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Suna shirin labarai a kullum na safe daga ƙarfe 8. Shirye-shirye akan zamantakewa a shi ma ba sa darkas. Shiri ina lafiya da addini da rayuwa ko ji take. Akwai shiri na ya mace ce Bakandamiya bakunci.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Shirin Duniya Rigar Aro shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin Lafiya Babbar Ni'ima shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin Kowa da Gwaninsa akwai shi don kawar da rudani.
A Bakandamiya News.
Ga shirin Rayuwa a Muhalli namu, Bakandamiya taye.
Madalla. To a yau dai za mu yi bayani ne akan namun daji da kuma yadda suke zama muhimman ɓangare na muhalli da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Namun daji su ne dabbobin da ke rayuwa a cikin yanayinsu na asali kamar dazuka, filayen savana da tsaunuka ba tare da kulawar mutum kai tsaye ba. Waɗannan dabbobi sun haɗa da giwaye, zakuna, barewa, kura, tsuntsaye da sauran halittu masu rai da ke rayuwa cikin daji. Muhimmancin namun daji ga muhalli suna da yawa sosai. Su dai namun daji suke taimakawa wajen daidaita tsarin rayuwar halittu, musamman ta hanyar abinci, wato food chain. A cikin wannan tsarin, a kowace dabba tana da rawar da take takawa. Dabbobin da ke cin tsirrai suna rage yawan ciyayi, yayin da masu cin nama ke sarrafa yawan sauran dabbobin da suka rage a cikin gandun daji. Wannan haɗakar rayuwar yana tabbatar da cewa babu wata halitta da za ta yi yawa fiye da kima har ta lalata muhalli. Baya ga haka, wasu namun daji kamar tsuntsaye da ƙananun dabbobi suna taka rawa mai muhimmanci wajen yaɗa iri na tsirrai domin ci gaba da fitowar bishiyoyi, ta hanyar da a lokacin da suke tafiye-tafiye daga gurbi zuwa gurbi suna ɗaukar iri su yaɗa shi a sabbin wurare, wanda hakan ke taimakawa wajen sabunta gandun daji da kuma kare ƙasa daga zaizayar ƙasa da kwararowar hamada. Wannan yana nuna cewa namun daji ba wai kawai suna rayuwa a muhalli ba ne, a'a, su ma suna taimakawa wajen inganta muhallin. Haka zalika, namun daji suna zama wata muhimmiyar alama da ke nuna halin da muhalli yake ciki. Idan aka ga yawan dabbobin daji yana raguwa ko wasu nau'o'i suna ɓacewa, hakan na nuna cewa akwai matsala a muhalli, kamar sare itatuwa, fari ko gurɓacewar iska da ruwa. Saboda haka, kula da namun daji yana taimakawa wajen fahimtar irin canje-canjen da ke faruwa a muhalli. Sai dai abin takaici ne yadda ayyukan bil'adama ke ci gaba da barazana ga rayuwar namun daji. Sare gandun daji ba tare da tsari ba, farauta ba bisa ƙa'ida ba, da kuma gurɓatar muhalli suna daga cikin manyan matsalolin da ke jefa waɗannan halittu cikin haɗari. Idan ba a ɗauki mataki ba, akwai yiwuwar wasu daga cikin waɗannan dabbobi su ɓace gaba ɗaya, wanda hakan zai iya jawo matsaloli masu yawa ga muhalli da rayuwar ɗan adam. Saboda haka, yana da muhimmanci mu tashi tsaye domin kare namun daji da muhalli baki ɗaya. Kiyaye dokokin kare gandun daji, gujewa farauta ba bisa ƙa'ida ba, da kuma wayar da kan jama'a kan muhimmancin waɗannan halittu. Idan muka haɗa kai, za mu iya kare muhalli da kuma tabbatar da cewa namun daji za su ci gaba da rayuwa domin amfanin al'umma na yanzu da wanda za su zo a gaba. A ƙarshe, ya kamata mu fahimci cewa Kare namun daji ba wai kawai kare dabbobi ba ne, har ma kare rayuwarmu ne da makomar duniya baki ɗaya. Duk wani mataki da muka ɗauka wajen kare muhalli, muna kare kanmu ne da kuma 'ya'yanmu masu zuwa da yardar Allah. Duka-duka a nan kuma muke kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sunana Amina Shehu Gadiya, nake cewa Allah ya mana albarka.